Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon, duk da kwana 2 an ji mu shiru, to amma insha Allah yanzu za mu dawo mu ci gaba da kawo sirrika da fa'idoji masu amfani, masu tasiri, wanda za ku iya amfani da su, wanda insha Allah in dai kun yi amfani da su za ku ga kun magance matsalolinku da dama na jiki cikin sauƙi a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Duk wanda ya san mu ya san muna kawo abubuwa ne, wasu an san su, wasu kuma ba a san su ba, wasu kuma an san su amma ba a san amfanin su ba, wasu kuma an san amfanin su wani amma ba a san wani amfanin nasu ba. To wannan dalilin ya sa muka ce to bara mu riƙa kawo muku abubuwan kuna gani, wasu ku gani, wasu ku ji, wasu kuma ku san yadda za ku yi amfani da su idan kuna tare da su a gidajenku kamar yadda muka saba cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Insha Allah a wannan bidiyon a gurguje za mu yi magana akan wanda suke neman haihuwa. Idan mutum yana neman haihuwa kuma ya rasa, musamman mace tana neman haihuwa, akwai wanda haihuwansu tana tsayawa ne sakamakon sun yi family planning, kuma daga baya sai su dawo suna ta neman haihuwa amma su rasa. Akwai kuma wanda haihuwan suke nema, ba su da matsalan family planning, amma sun yi sun yi wajen neman haihuwa amma Allah bai sa sun samu wannan haihuwan ba. To akwai dai matsaloli da dama. To a wannan bidiyon za mu ba da wani sirri, amma kuma yana da condition. In aka ce condition, kamar yana da wani ƙa'ida. Idan mace tana al'ada amma kuma ba ta haihuwa, al'ada tana al'ada duk wata, shi a mace ta yi al'ada shi ne ke nuna alamun cewa eh, macen nan tana fidda ƙwai na haihuwa wanda duk wata tana fidda shi. Domin kamar yadda Allah ya halicci mace daga shekara 9 zuwa abin da ya yi sama, akwai ƙwai guda 400 da take fiddawa a jikinta, wanda iya guda 400 nan za ta fidda a rayuwanta. A guda 400 nan shine duk wata ake fidda guda ɗaya. Idan ya lalace ta hanyar al'ada, idan bata samu sperm da zai shiga jikinta har ya haɗu da wannan ƙwan a samu jariri ba, to shine ake lalata shi ya zama al'ada ya fita. To idan kuma ta samu sperm, to shine sai ta haihu. To idan kina al'ada duk wata, kina al'ada, amma kuma ana ta neman haihuwa, haihuwa bata samu ba, to ga wannan sirrin da za a gwada. Ƙa'ida ta farko kenan. Ƙa'ida ta biyu kuma, idan mijin da kike tare da shi shi ma bai da matsaloli kamar matsalolin infection, ko kuma irin akwai wanda in sperm ɗinsu ya lalace, ma'ana sperm ɗinsu bai da ƙarfin da zai iya samar da jariri, to shi ma kin ga wannan matsala ce daban. To idan ba wannan matsalan ta namiji, ta wannan matsalan sperm ɗin, domin idan namiji yana da matsalan sperm za ku ga sperm ɗin shi ya tsinke ko kuma ku gan shi wani yala yala a ciki haka. To wannan shi ne ke nuna sperm ɗin shi ya tsinke ko kuma sperm ɗin shi a lalace yake, ba za a iya samun ciki da shi ba. Kin ga akwai condition biyu. Na farko, ke ya zamana kina da lafiya, kina al'ada duk wata. Na biyu kuma ya zamana mijin da kike tare da shi shi ma bai da matsala, ta hanyar asibiti a je a tabbatar bai da matsala, ko kuma yanda kike tare da shi ki tabbatar bai da matsala. To idan an samu wannan duk babu wannan matsalolin, to shine za a yi amfani da wannan sirrin da zan faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da shi za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Alaikum warahmatullahi. Wannan da kuke gani mun yi shi ne musamman ga waɗanda suka yi family planning. Misali, mace ta yi family planning na wata 3 kuma sai ya zamana ta haura wata 3 bata yi haihuwa ba, planning ɗin nan bai lalace ba. Ma'ana ki family planning kuma kina so wannan family planning ɗin da kika yi ya lalace, ki dawo da lafiyar ki lafiya ƙalau, ki ci gaba da haihuwa. Yauwa, kuma daga baya suke neman haihuwa amma sun yi sun yi sun rasa yadda za su yi. To shi yasa muka yi wannan haɗin. Ana shan shi ne, idan kika fara sha ba za ki daina ba sai kin ga al'ada ta zo. Kuma in al'ada ta zo, wannan yana nuna cewa mace ta dawo tana fidda ƙwan haihuwa wanda yake fita duk wata kenan, wanda idan ba a samu sperm da zai fertilizing ɗin shi ba sai ya zamana an lalata shi ya fita, shine al'ada da ake. To in Allah ya yarda in dai kika yi amfani da wannan, to za a samu al'ada ta dawo kuma a ci gaba da haihuwa lafiya ƙalau insha Allah.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke neman haihuwa, muka faɗi ƙa'idoji wanda in dai wannan ƙa'idojin an cika su za a yi amfani da wannan haɗin. Wannan haɗin ba wani abu bane ba, akwai wani abu da ake ce masa za'afaran, shine za a nema. Za'afaran ɗin, to ganyen za'afaran za ku gan shi wani ja, wani zare-zare haka dai za ku gan shi ganyen za'afaran. Ana nan ana sai da shi a manyan Islamic center, gurare daban-daban za ki iya samun shi a faɗin duniya. Sannan sai a nemi ƙistil hindil bahari wanda ake ce masa costus, shine ake cewa ƙistil hindi. To za a nemi wannan. In aka nemi wannan za'afaran da ƙistil hindi, waɗannan abubuwan guda biyu su ne za a nema. Sai citta. Citta ita ce abu na uku. Idan misali aka nemi ƙistil hindi kamar cokali 5, za'afaran cokali 5, citta cokali kamar 2.5 haka, to sai a haɗa su a gauraya. Lokacin da za a sha shi ne akwai wasu lokuta da ake ce musu ovulation period. Idan misali mace ta yi al'adanta na kwana 3 zuwa kwana 5 a wata, yau a ce misali yau kika kammala al'adanki, sai ki ƙirga gobe ɗaya, jibi biyu, gata uku, citta huɗu, ko sai ɗayan ranar biyar, kwana 5 bayan kin kammala al'ada, to sai ki fara shan wannan haɗin. Rabin ƙaramin cokali a shayi sau uku a rana, rabin ƙaramin cokali a shayi sau uku a rana, kwana 5 bayan kammala al'ada. Daga yau kin kammala al'ada sai ki lissafa kwana 5, da kwana 5 ya cika sai ki fara shan wannan haɗin sau uku a rana za ki na sha. To in Allah ya yarda shi ma za ki yi shi har tsawon aƙalla ki samu kamar kwana 10 kina shan wannan haɗin. To a 'yan kwanakin kuma sai a dage da neman haihuwa, a dage da addu'a. Neman haihuwa shine kamar a dage da kusantar juna, sai kuma a dage da addu'o'i. To in Allah ya taimaka, in Allah ya sa ƙarshen wahalar ta zo, za a samu juna a wannan watan insha Allah cikin sauƙi ba tare da an sha wahala. Idan wannan watan baki samu ba, shi ma next wani watan sai ki ƙara yi. In baki samu ba, shi ma wani watan. Amma dai a farko a tabbatar an binciki lafiya, an tabbatar babu abin da yake damun ki. In dai an tabbatar babu abin da yake damun ki, shine za ki haɗa wannan haɗin wanda in Allah ya yarda in kika haɗa shi za a samu waraka, za a samu sauƙi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.